Ga labaran kamar yadda suke. Makon da ya gabata na guda daga cikin mafiya muni da Najeriya ta gani a ɓangaren ta'addanci, la'akari da yadda 'yan ta'adda, musamman ma na Boko Haram, suka kai farmaki sassan jihar Borno a gurare kusan 10. Wani sabon salo da 'yan ta'addar suka ɗauka shine yadda suke kai farmaki barkokin soji kai tsaye a maimakon wuraren taruwar fararen hula kamar yadda aka saba gani a baya. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
'Yan ta'addar sun buɗe makon na jiya da ƙaddamar da mummunan hari kan babban barikin sojoji na garin Marte, inda aka ruwaito sun kashe sama da sojoji 10. Daidai lokacin da ake jimamin harin kuma sai aka je ɓullar su kan wani sansanin sojoji a garin Ran da kuma Gajiram, inda a Ran ɗin suka kashe sojoji 5. A cikin makon jiyan dai mayaƙan na Boko Haram sun ɓulla a garuruwan Damboa, Chibok, Gwoza da kuma Kala Balge. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito wani sabon harin ta'addancin mayaƙan da yammacin jiya Lahadi ya kashe wasu manoma da masunta guda 23 da kuma sojoji 5. Waɗannan jerin hare-hare ne suka sanya gwamnan jihar Baba Gana Umara Zulum ya shawarci jama'a da su wayi garin yau da azumin neman ɗaukin mahalicci kan tashin hankalin da ake fama da shi. Ƙididdigar masu fashin baki kan yanayin ta'addanci a jihar sun ce 'yan Boko Haram sun kai munanan hare-hare 12 cikin makonni 3 a jihar kaɗai, abin da ya tilasta wa hafsan hafsoshin sojojin ƙasar da kuma ƙarami da babban ministan tsaro kai ziyara jihar.
'Yan bindiga sun kai farmaki ƙauyen Waje a ƙaramar hukumar Danko Wasagu a jihar Kebbi a arewacin tarayyar Najeriya, inda suka kashe mutane 15 daga daren Asabar zuwa wayewar garin Lahadi. To sai dai kakakin rundunar 'yan sandan jihar Nafi Abubakar, wanda ya tabbatar da aukuwar lamarin, ya ce mutane 10 ne aka kashe, yayin da uku suka raunata kuma yanzu haka suna karɓar kulawa a asibiti. Rahotanni daga ƙauyen na cewa 'yan bindigar ɗauke da manyan makamai sun kutsa ne cikin dare, inda suka fara harbi kan mai uwa da wabi har sai da suka kashe manoma 10. Wani mummunan hatsarin kwale-kwale a yankin Gajibo Mudi a ƙaramar hukumar Kayama ta jihar Kwara ya laƙuma rayuka 37. Lamarin, wanda ya auku da misalin ƙarfe 6 na yammacin Alhamis da ta gabata, ya zo ne sakamakon ɗaukar fasinjoji fiye da kima. Rahotanni sun ce ana nan ana aikin ceto ko kuma gano waɗanda suka ɓace. Sai jamhuriyar Nijar, inda mahukuntan ƙasar suka kawo ƙarshen sassaucin biyan haraji ga wasu kamfanoni masu aikin haƙo siminti a ƙasar da suka hada da kamfanin Dangote da kuma Kawo Cement. Abida Sha'ibu Baraza na ɗauke da cigaban labarin.
Sanarwar da aka fitar bayan taron majalisar ministoci a ƙarshen makon da ya gabata ta zargi Dangote da kin cika alkawuran da ya ɗauka tun a shekarar 2018 lokacin da aka bashi lasisin sarrafa siminti a yankin Tawa da ke ƙasar ta Nijar. Sanarwar ta ce lokacin da aka baiwa Dangote izinin gudanar da ayyukansa, ya yi alƙawarin zuba jarin sefa biliyan 179 da samar da ayyukan yi na dindindin aƙalla 750. To amma shekaru 7 bayan ya fara aiki har zuwa yau, kamfanin ya gaza cika wannan alkawari. Ko baya ga Dangote, mahukuntan sun sanar da ɗaukar irin wannan mataki akan kamfanin Kawo Cement, wanda mallakin 'yan kasuwar Nijar da Murtaniya ne, kuma ya amfana da irin wannan garaɓasa ta sassaucin biyan haraji tun a shekara ta 2020 lokacin da aka kafa shi, amma ba tare da ya cika alkawuran da ya ɗauka ba. Bayan da ta soke dokar da yin sassauci a game da biyan haraji na tsawon shekaru, a yanzu gwamnatin mulkin sojin Nijar ta ce dole ne Dangote da kuma Kawo Cement su biya harajin shekarun da suka gabata.
Har ila yau a jamhuriyar Nijar, ƙungiyar yaƙi da rashawa ta Transparency International ta caccaki mahukuntan ƙasar bisa kama wasu 'yan jarida uku a jihar Agadez da ke arewacin ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta raba wa manema labarai a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta yi tir da abin da ta kira take hakkin faɗin albarkacin baki wanda doka ta ba da dama. Ta ce sau biyu ake kama waɗannan 'yan jarida, Hamid Mahmud, Masauda Jaharu da Muhammad Sani, waɗanda ke aiki da tashar rediyo mai zaman kanta ta Sahara da ke birnin Agadez, bisa zargin yaɗa labarin da ke nuni da baraka a dangantaka tsakanin Rasha da jamhuriyar Nijar. Transparency ta ce tun da farko an kama waɗannan 'yan jarida a ranakun 7 da 8 ga watan Mayu, kana aka sake aka sake su biyo bayan umarnin kotu. Bayan nan ne kuma aka kama su daga ranakun 9 da 10, aka kuma dangana da su birnin Yamai. Sai kuma Ghana, inda gwamnati ta kama mutane sama da 2,200 ƙarƙashin wani sabon samamen kamen mabarata da ta ƙaddamar don tsabtace birnin Accra da kewaye. Bayanai sun nuna cewa mafi yawan mabaratan kabilar Hausawa ne daga ƙasashen Najeriya da Nijar da Burkina Faso da kuma Mali.
To shin yaya Hausawan Ghana suka ji da matakin gwamnatin, kasancewar su ne suka yi ƙaurin suna a harkar tabara? Salisu Sha'ibu Sarauta shine shugaban ƙungiyar matasan Hausawa na Ghana baki ɗaya.
Mu mun ce alhamdulillah, alhamdulillah, duk wani wanda ke Bahaushe kuma yake amfani da harshen Hausa ya ce ya ji daɗin wannan atisayi da aka yi na tattara wa'annan bayan Allah. Akwai zidda mutunci da suke mana cikin gari, musamman in kana shiga cikin mota, kana shiga motar fasinja da sauransu, za ka ga ƙorafe-ƙorafe da ake yi, musamman ma 'yan yara ƙanana riƙe da su, ya kawo cikas da yawa. Shi yasa mu dai a matsayin mu na al'umma na Hausawa na wannan ƙasa, gaskiya muna san barka, muna murna da wannan abin da gwamnati ta ɗauka na ganin ta kawo ƙarshen wannan lamari na mabarata.
Salu Shahaibu Sarauta kenan daga Accra, Ghana. Har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Radio France International. An ta tsakiyar 'yar takarar shugaban Kenya kuma lauya Martha Karua daga ƙasar Tanzania, inda ta je halartar shari'a da ake wa jagoran 'yan adawar ƙasar akan zargin laifin cin amanar ƙasa. Karuwa, wadda tsohuwar ministan shari'a ce ta a Kenya, ta kasance mai yawan tsokaci akan yadda demokradiyya ke samun koma baya a yankin gabashin nahiyar Afirka. To akalla mutane 10 ne suka mutu bayan da wani ɗan kunar bakin wake da ake zargin ɗan ƙungiyar Al-Shabaab ne ya kai hari cibiyar ɗaukar sojoji a birnin Mogadishu na Somalia a jiya Lahadi, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Maharin ya tayar da bam ɗin da ke jikinsa ne lokacin da ya isa inda matasan da ke neman aikin soja suka kafa layi. Rundunar sojin Isra'ila ta kaddamar da sabon salon yaƙi a Gaza a wani ɓangare na tabbatar da ƙoƙarin take yi na ƙwace iko da Gazan. Matakin da kawo yanzu ya halaka mutane kusan 200. Kabir Muhammad Bauchi na ɗauke da cigaban labarin.
Sanarwar kaddamar da sabon yaƙin na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da Prime Minister Benjamin Netanyahu ya ce a shirye yake ya kulle yarjejeniya da Hamas wanda za ta kawo ƙarshen yaƙin. A wata sanarwa da rundunar sojin ta fitar bayan faɗaɗa yaƙi, ta ce ta halaka gwamman mayaƙan Hamas yayin da a yanzu ake ci gaba da farautar su. Bayanai sun nuna cewa rundunar sojin Isra'ila ta umarci fararen hula da su fice daga yankuna Alkarara da kudancin Diya'ul Bala da Aljafarawi da Alsuwal da Abu Hadab da kuma Al-Satar, inda za ta fi zafafa hare-harenta. Gwamnatin Isra'ila ta kare matakinta da cewa ta ɗauki matakin ne don karkare yaƙin cikin gaggawa ta hanyar kwato mutanen da ke tsare a hannun Hamas kuma kakkaɓe mayaƙan daga doron ƙasa. Sai da kuma wasu bayanan sun ce bayan fara yaƙin, Isra'ila da mayaƙan na Hamas sun shiga wata ƙwarya-ƙwaryar tattaunawa wanda ba ta kai tsaye ba a ƙasar Qatar.
Mai ra'ayin tsaka-tsaki kuma mai goyon bayan manufofin Tarayyar Turai Nicușor Ɗan ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Romania da aka sake kaɗa ƙuri'a a jiya Lahadi, inda ya doke abokin hamayyarsa mai tsatsauran ra'ayi George Simion a zaɓen da ake wa kallon mai mahimmanci a game da alkiblar ƙasar a game da kan yaƙin Ukraine. Zaben na zuwa ne watanni 5 bayan da kotun fasalta kundin tsarin mulkin ƙasar ta soke wani zaɓe bisa zargin katsalandar Rasha. A jiya ne aka gudanar da bikin kaddamar da sabon Fafaroma Leo na 14 a dandalin St. Peter, wanda ya samu halartar ɗimbin mabiya ɗarikar Katolika da jami'an gwamnatoci daga sassan duniya. An dai gudanar da bikin ne a gaban mabiya ɗarikar Katolika 200,000 da manyan jami'an gwamnatoci na sassan duniya, inda hukumance Paparoma Leo na 14 zai yi aiki a matsayin Paparoma na 267. Ina labarin wasanni ga kuma Kamis Sale. Barka da zuwa, Kamis.
Barka ka dai, Michael Kuduson. To bari mu faro labarin da nahiyar Afirka, inda tawagar matasa 'yan ƙasa da shekaru 20 ta ƙasar Afirka ta Kudu ta samu nasarar lashe gasar AFCON ta matasan nahiyar kenan da aka kammala a jiya. An dai buga wasan ƙarshen ne tsakanin tawagar ta Afirka ta Kudu da takwarata ta Morocco, inda kuma aka tashi ci ɗaya mai ban haushi. Kasan ita wannan tawaga ta Afirka ta Kudu za a iya cewa ta yi rawan gani, musamman idan aka lura da cewa tun da aka faro wannan gasa sau ɗaya ne ta ci ƙwallo sama da ɗaya.
A wannan gasa ga baki ɗaya.
Watan ɗaya ɗaya kawai joganawa shi kenan.
take kawai take Tawagar ƙasar Tanzania ce kaɗai ta ci ta ƙwallo 4-1 a wannan gasa baki ɗaya. Amma duka da ta sa ɗaya sai ta ce to ai ɗaya mai albarka ta ishe ta kawai, sai a yi haka a tashi.
Ga ɗaya ɗayan har ya kai ta ga Ga nasara.
nasara. Na to ita ma dai tawagar Flying Eagles ta Najeriya ta samu nasarar lashe lambar tagulla a wannan gasa da aka kammala bayan da aka buga wasan, wato bugun da kasai mai tsaron gida a wasan da suka tashi 1-1 da Masar, wacce ta amshi bakuncin ita wannan gasa. Ita dai gasar, idan ba a manta ba, an faro ta ne a shekarar 1979, kuma tawagar Flying Eagles ta Najeriya ita ce tafi kowace tawaga nasarar lashe ita wannan gasa, domin ta lashe ta har sau bakwai. A yanzu dai tawagogin ƙasashen Afirka ta Kudu da Morocco da Najeriya da kuma Masar ne za su wakilci nahiyar a gasar lashe kofin duniya ta matasa 'yan ƙasa da shekaru 20 da za a yi a ƙasar Chile a wannan shekara da muke ciki. To za mu ga yadda wakilcin nasu zai kasance a wannan karan, duk da cewa a baya mun san yadda irin wannan tawagogi ta matasa ke fidda nahiyar Afirka daga kunya idan aka zo irin gasa ta duniya baki ɗaya. To bari mu leƙa gasar Premier League ɗin Ingila, inda a jiya za a iya cewa a yanzu an tabbatar da cewar ƙungiyoyi biyu sun samu gurbin zuwa gasar zakarun nahiyar Turai a kakar baɗi. Waɗannan ƙungiyoyi kuwa sun haɗa da Liverpool da ta lashe gasar, sai kuma Arsenal wacce take a matsayi na biyu a wannan gasa. Zuwan Arsenal da ya biyo bayan nasarar da ta samu a wasan da ta doka jiya tsakaninta da Newcastle, inda aka tashi ci ɗaya mai ban haushi. Da wannan nasara ne kuma ya sanya Arsenal ɗin ta haɗa maki 71 a gasar Premier League ta bana, inda wasa ɗaya ya rage mata kuma za ta kara ne da Southampton, wadda tuni ta riga ta faɗa ajin 'yan dagaji. To a yanzu dai ya rage wa wato ƙungiyoyin Newcastle, Manchester City, Chelsea da Aston Villa da kuma Nottingham Forest wajen ci gaba da gwabzawa don samun uku daga cikinsu waɗanda za su fito don wakiltar ƙasar Ingila a gasar zakarun nahiyar Turai a kaka mai zuwa idan Allah kai mu.
To mun gode ƙwarai da gaske, Kamis Salim. Alama dai har yanzu tsuguni bata ƙare ba a wa hukumar zana jarabawar shiga manyan makarantu a Najeriya ta JAMB, sakamakon ƙorafin da wasu 'yan arewacin ƙasar ke yi akan yadda ta ware jihohin kudu domin sake jarabawar, yayin da aka yi watsi da ƙorafin jihohin arewa. Tuni wasu suka yi barazanar zuwa kotu tare da kira ga gwamnati da ta saka baki cikin lamarin. To dangane da wannan dambarwa, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Barista Abdullahi Jalo, masanin shari'a, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana a kai.
Barista Abdullahi Jalo, kaga abin da ya faru da farko, me zaka ce akan wannan dambarwa ta da aka samu dangane da wannan matsala ta jarabawan zuwa manyan makarantu?
To da farko dai shi rajistara na JAMB ya fito fili ya nuna cewa lalle ilalla an samu wannan akasi daga wajen ɓangaren su, har ya yi kuka da hawaye ya jajanta. To sai kuma ya aka samu kure daga wajensa, ya zo ya nuna cewa za a yi wannan jarrabawa Legas da kuma Anambra ne, ma'ana ya ware jihohi. To kaga kamar mu a arewa, dama gaskiyar magana, Bashir, ka university na university, mu tuntuni matsayin da muke da shi shine JAMB ɗin nan ba ta da wani amfani, a bar jami'o'i suna ɗaukan ɗalibai da kansu dangane da kyawun sakamakon jarrabawa na mutum. Don ana cutan wasu ɓangare na ƙasan. Misali, Bashir, sai ka samu wani daga wani ɓangare yana da maki 340, wani ɓangare yana da 180 ko 150 ko da 60. To abun da mu muke kira shine a majalisar dattabai da majalisar dokoki su yi maza su yi kira wannan hukuma su ji menene ya sa ana cikin jarrabawa a ce duka a na'urorin sun zube. Magana ce an cuci wani ɓangare, kuma sai aka fito a fili aka ce wani ɓangare ya je ya sake wannan, an bar inda ake da koma bayan ilimi, ana ƙoƙarin a samu a cika gibi.
Wato idan mun fahimce ka, kamar kukuna da shakku ma akan aikin da hukumar take kenan.
A dama ai maganan guda ɗaya ne, ni da kai Bashir mun je university, ba ruwanmu da JAMB.
Mun riga abun da muka samu point namu, university ta ɗauke mu, Allah ya sa muka je muka yi, muka samu sakamako mai kyau a jami'o'in da muka yi. So wannan abun da ake yi, an yi ne da gangan, kuma an yi ne a tozarta wani ɓangare, a ƙara mana koma baya, kuma ana ganin za mu yi shiru, ko kuma wasu suna yaba abun da shi rajistaran ya yi cewa ya jajanta. Ka jajanta, ba a kai kwana 2 ba ka je ka shirya jarrabawa wa wani ɓangare, wannan ɓangaren kuma sun fi wannan ɓangaren a harkan boko, kuma ana ƙoƙari a samu daidaito don a samu ci gaba, ka je ka yi wannan gangancin, kuma a ce za a zauna a zuba maka ido a ce lalle wancan tuban da kai tuba ya zama tuban muzuru, babu gaskiya a ciki.
To a ƙarshe ku me kuke so yanzu?
Maganan guda ɗaya ne, abun da muke so yanzu, yanda aka yi wa wancan ɓangare jarrabawa saboda sakamakon wannan abun da ya faru, a yi shi a ƙasa gaba ɗaya, kuma a lokaci ɗaya, kuma a tabbatar ba a zalunci.